Da baya kaɗan. Na
Ƙasan baituka na ƙasa.
a ƙarshe.
Qala Shu'aib bin Harb.
Shu'aibu bin Harb inni la ahsibu annahu yuja, ina zaton, ina sa ran Sufyanu Thauri ne ko zai zo gobe kiyama hujja daga Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa halittunsa. Wanda zai ce shi talauci ya hana shi, menene ya hana shi, in aka zo da Sufyanu Thauri kaga abin da ya za ka gano a lalashi ne kawai. Ya ƙulu lahu lam tudriku nabiyakum, ba ku samu manzon ku ba, ba ku ga yadda ya rayu ba, duk dai da an rubuta, amma ai kun ga Sufyanu Thauri na zamaninsa kenan. Mu yanzu sai dai mu karanta, mu gana annabi, mu gana shi da sauransu. Na
Karan a wannan shafin.
rawai.
A wannan shafin.
A wannan shafin, eh.
Baiti na sama.
Na sama da baitota.
Da baitocin sai ka fika amma ughliqa babu.
Eh.
Baitin farko.
Baitin wanne?
Sai ka fika.
Sayakfika amma ughliqa babu dunahu. Ka san ba ya zo ba an rufe ƙofa, ya wuce ana walima, an sa ƙofa, ya ce sayakfika milhun wa jardaqun. Ka gan shi? To wannan milhu da jardak, busasshiyar gurasa da gishiri, ya wadatar da kai amma ughliqa babu, daga wancan abun da aka rufe masa ƙofa. Wa dhanna bihi al-aqwam, ko wa dhanna bihi al-aqwam, mutane suka yi rowa da shi.
74.
74 aka yi.
وقال علي رضي الله عنه.
Wara'ul wara'u 74 ne.
وقال علي رضي الله عنه.
Qala Ali, to menene matsala?
Can ne ƙarshen magana.
Al-alimu afdalu min as-sa'imi al-mujahidi, wa idha mata al-alimu saluma al-islamu thulmatan. An ɓangare musulunci ɓangara, musulunci ya yi giɓi giɓi, la ya sudduha illa khalafun minhu, sai dai in an samu wani ya tashi ya rufe shi.
Wani irin su kenan?
Wani kaman shi dai, wani makamanci mai aikin irin aikin da yake yi, mai karatu da irin karatun da yake. Na yau al-imamu Malik bin Anas rahimahullah.
Amin.
قال ابن عيينة رحمه الله عنه.
Amin.
مالك عالم أهل الحجاز وهو حجة زمانه. إمام مالك رحمه الله أي malamin yankin Hijazu ne. Hijazu a ƙasar Larabawa kama a ce a arewa a Najeriya. Wa huwa hujjatu zamanihi, kuma hujja ne a zamaninsa. Ya yanke wa kowa uzuri, ba wanda ke da uzuri a gaban Allah. Wa qala Shafi'i rahimahullahu idza dhakara al-ulama Malik, idza dhukira al-ulama fa Malikun najm. Idan ana maganan malamai, malam wane, shek wane, Ustaz wane, to an zo kan Maliku tauraro ne. Sauran kuma 'yan fitilu ne da ke haskawa, amma Maliku tauraro ne. Qala Malik ma ajabtu fil fatawa hatta sa'altu man huwa a'lamu minni. Hal tarani mawdi'an lidhalika? Imamu Malik bai fara amsa fatawa ba Har sai da ita tambayi wanda ya fi shi sani. Abin da yake gaba, hal tara ni kana gani na mawdi'an lidhalika, na cancanta in amsa fatawa? Nan iya in an tambaye in hararo, in hararo, in faɗi. Sa'altu Rabi'a radiyallahu rahimahullah wa sa'altu Yahya ibn Sa'id rahimahumullah fa amara li bidhalika. Duk suka ce eh, ka amsa fatawa, ka amsa fatawa, ka amsa fatawa. Lokacin na sanda ya fara cewa mutane a iya tambaya sa me hukuncin kaza, sai ce kaza ne. Qila inna ummal imami Malik rahimahumullah hamalat bihi thalathu sanawati. Maman Maliku, Allah ya ji kanta ya ji kansa, ta ya ta goye shi ko kuma ta yi ciki da shi shekara 3, wato kwantacce ne. Za a haife shi yau, za a haife shi gobe, sai bana, sai baɗi, sai da aka kai baɗi wacce shekara 3 aka haife shi. قال مطرف رحمه الله: كان الإمام مالك رحمه الله إذا أتاه الناس خرجت إليهم الجارية فتقول لهم: يقول لكم الشيخ تريدون الحديث أم المسائل؟ Idan Maliku mutane suka zo, ɗalibai ɗan suka zo, wato bai fai zama a raha ba, mashgulu ne bi ma shugila bi, ba magana a ɗauko shimfiɗa a shimfiɗa a ƙofar gida ko abun nan, a zo da shayi a sha, kaga daga nan sai hira. A ba haka Maliku yake ba rahimahullah. Idan aka zo ɗalibai suka taru, zai turo baiwarsa ta fito ta ce masu: malam yana ce muku, me kuka zo nema? Hadisi kuka zo nema ko tambayoyi kuka zo yi? Fa in qalu al-masaila, in suka ce tambayoyi muka zo yi, sai ta koma ta faɗa masa. Kharaja ilayhim wa aftahum, take sai ya fito gare sai ya musu fatawa, ya musu fatawoyin da suka zo nema manya-manya. Wata fatawan nan fa take zama littafi. Ai ba su ne aka haɗa Mudawwana ba. Sa'altu Malik rahimahullahu, menene kaza, menene kaza. Ba dogon abin nan ko me yake da suna tambayoyi kusan shine kusan tattara Mudawwana, sai abin da ɗan Kasim ya ƙara, sai abin da su Ibn Wahab suka ƙara. Saboda haka nan sai ya ce sai ya fito ya ba su fatawa. Wayan qalu alhaditha, idan suka ce hadisi muka zo nema, qala lahum ijlisu, sai ce to ku jira. Ba za a ce ana sauri ba. Ka ga yanzu misali a ce maka kai mai yin amsa, mai karantar da hadisi ta waya, idan aka ce ma to muna da tambaya da Allah ga wani hadisi nan, za ka je ka yi wanka tukuna, sannan ka yi alwala, wa ya san a wani hali kake? Wani abu makana cikin mota. Lallai ba abun mamaki ne ba mu tozarta, saboda mun tozartar da sun hadisan manzon Allah, mun tozartar da ilimin addinin musulunci. Kuma shi wannan abu za ka ga kamar ɗan kaɗan aka yi me innamal a'malu bin niyyati, duk wani aiki na da manufa, saboda haka na himma kaza Aka ce hadisi, to Maliku sai ce ku jira yau. Ijlisu wa dakhala muktasalahu, ya shiga wurin wankan shi, faktasala wa tatayyaba. Wannan wanka don darajanta hadisin manzon Allah. Kar ku manta yaushe ne mun karanta Maliku baya sa takalmi a garin Madina saboda jikin annabi na cikin Madina. Tunda an binne shi a Madina, shi ba zai sa takalmi. Bai ce fa kai kar ka sa ba, kai ka je kai ta sa takalminka, amma ka bar shi da ra'ayinsa. Kada ka zo ka ce to yayi bidi'a. A'a, karba da bai ce ma ka yi ba. Amma shi ka bar shi, yana ganin darajar annabi ba zai iya sa takalmi ba a birnin Madina. Haka yake tafiya ba takalmi. To don haka an zai zo ya koyar da hadisi, to fa sai ya yi wanka. Da an ce maka ya yi wanka kuwa, ka san ya yi burush, ya yi asuwaki. Ka san kuwa an ce ya yi asuwaki, ka san ya yi alwala. Wannan duka saboda girmama hadisi. Yau ko da misalin in za ka yi nazari, ka je ka yi burush tukuna, sannan ka yi asuwaki, ka yi alwala, ka ebo littattafanka ka ajiye, ka yi nazari. Gobe in Allah kai mu, ka taso ka zo ka zauna ka sa littattafanka ka yi nazari, sai ka ga bambancin nazari. Sai ka ga bambanci, sai dai ka ƙi kula ɗalibai, sai dai ka ƙi Allah ka ƙi faɗi. Amma sai ka ga bambanci. Ilimi dole a girmama shi. Duk waɗanda suka tozarta ilimi sai kuwa Allah ya tozarta su. Kuma gashi muna gani, muna ciki. Eh?
Ko ofis mutum zai je, in yayi alwala, in ya je ya fi samun abubuwa da sauƙi.
Eh. Ya fi samun abubuwa da sauƙi. Za ga kowa ya zo kusan yana karrama shi. Komai abubuwa da suka yi maka wahala za ka garan nan kusan Allah ya sauƙaƙa su. To balle wanda ya darajanta su a hadisin manzon Allah. Faktasala, bayan ya gama wannan, tatayyaba wa tatayyaba, ya sa turare. Sannan ya shiga ɗaki, dama yana ɗaki. Labisa thiyaban jududan, yakan sa sabon kaya. In dai akwai kaya a ɗaki, to kayan da za a sani a karanta hadisin manzon Allah, ba kayan zuwa ɗaurin aure ba ne ba, ko kayan tafiya neman kwangila ba ne ba. A'a, sai ya sa kaya sabo. Wata ammama, ya yi rawani, ya yi rawani tukuna. Sai Allah sarki Malik ya zo ya ga yau a cikin mabiyansa, ɗaliban ɗalibansa, akwai mai cewa rawani bidi'a ne ba, ko kuma ya ce rawani ba sunna ba ne ba. Ko kun sha ji a ce rawani ba sunna ba ne ba, al'ada ce, al'ada ce, ba sunna ba ne ba. Hijabi al'ada ce ta Larabawa. Shi ko ina adawa da Larabawa. Shaiɗan ya sa shi bai ƙaunan Balarabe. Kuma ba wani abu ne ba ya janyo masa bai san Balarabe nan, saboda Annabi Muhammadu Balarabe. Duk in an je shi ne dalili. In an je an da wannan ne yasa bai san Balarabe, kuma gashi Balarabe ya zo da addini. A Balarabe aka zaɓa aka aiko. Ko kuma ya zai yohu da ka rufa wa kanka asiri game da 'yan gautsi 'yan zamanin nan. Ka roƙi Allah, muna roƙonka Allah, ka sa mana nutsuwa, ka sa mana son Allah, ka sa mana son manzonka, ka sa mana son addininka, kuma ka taimake mu mu darajanta Allah, mu darajanta manzonsa, mu darajanta addinin musulunci, mu ba shi haƙƙinsa.
Amin.
Kada fushin kai bi ta kanmu. Zai sa kaya, ka duba ta'ammama. Yanzu idan ka sa rawani, yan uwanka za su fa isgilanci. To yanzu kenan kai ka sa rawani, kenan mu kafirai ne. Shi a wannan kai ka faɗi. Kuma kai za a tambaya, ko ka taɓa jin daga bakina na ce maka wanda bai sa rawani ba kafiri ne? Shi a tunaninsa yadda bai sa baka kowa isa. Yadda ya samu kansa to kowa ya dawo irin nashi. Mu baro annabi mai koyi da kai. Ta'ammama tunda zai je wurin da yake da daraja zai yi rawani. Wa wada ala ra'sihi tawila. Yakan sanya rawani mai tsawo a kansa. Wa tulqa lahu manassa, za a kawo masa kujera a aji. A aji. Kun ga ku masu amsa fatawa a waya na hadisi. Dole ka baro abin da kake ka zo ka zauna a gaban malami i baka lokaci, kai ma malam ka karrama hadisi. Lokacin da za a yi karatun hadisi to ka ware masa lokaci mai ɗan kyau, kuma in za ka je ka zauna da abin nan domin ba ka sanin wannan masifa yadda za ta same ka. Ba ta same ka ba, ta samu malaminka, ta samu al'umma. Ita wannan musiba wani abu ne da kasan me za a ce masa, kamar kana ciwon kai, za ka sha magani farko yayin da ka sha shi ba za ka ji komai ba. Kan nan na min ciwo, kan nan na min ciwo, ka haƙura, kana nan kana zaune, can sai ka ji gumi ya ke toma, sai ka ji kamar wani ya ɗan ɗauke, har ka dinga girgiza kanka, ina ko ciwon nan ya tafi. To a haka cin mutuncin addinin musulunci yake, ba ka gano masifarsa sai tafiya ta tafiya. In ka lura ga ka shiga hatsari kaza, ka shiga hatsari kaza, kun shiga hatsari kaza, kuna shiga hatsari kaza, in Allah sa kuna da rabo. In ko ba ku da rabo kawai duk abin da akwai ka ce kaza ne ya faru, ba mu samu kaza ba, ai kaza ne ya faru, mun yi mun yi ba mu samu ba. Fa yakhruju ilayhi, sannan zai tako ya fito gare shi, wa alaihi al-khushu. Kaga babu hayaniya, ba wasa, ba dariye-dariye, ba kaza, zai zo a nitse saboda zai karanta maganan manzon Allah. Wa yudau udun, za a sa turare. Akwai masu sa turare suna gefe wanda ainihin da turaren yayi kasa za a mayar da shi, ana juyawa. Ba ƙanshi na bulwa a wurin, ƙanshi na bulawa saboda mala'iku na nan, menene na nan, ba darajar ta dai manzon Allah. Fala yazalu yatabakhkhar, majalisan ba za a daina turare, ba zai daina tashi ba turaren wuta, hatta ya faruga min hadisi rasulillah, sai ya gama hadisin manzon Allah. Yanzu a nan ka je ka ce za ka buga gem ana cikin wannan hadisin, ka ce za ka danna wani abu a irin wannan majalisan, za ka gaisa da ɗan ka ce, a wani ka iso, wani ka iso. Ana tsakiyar karatu sai ga wasu suna gaisawa da juna. Ana wannan karatun za ka iya tambayar da wanka mai aka ce ne, ban ji sosai ba. Ai sai dai ka rubuta abin da ka ji, abin da baka ji ba a cikin ku ka san mayan rubutu. Da Allah da aka zo kan kwana kaza da aka ce kaza ne aka ce. Dole ana gamawa ana tashi, to kun san junanku, za ku koma gefe ku zauna ainihin wajen ga biya naka waje, ni kai ma biya naka, a haka har ku saita abin da gaba ɗaya. Amma a wurinsu ba a juya shafi. Kuma irin wannan yanzu an ce maka sai an fara karatu sannan za ka shigo. Ka zauna sai ya fara hadisi sannan za ka shigo. Tunda shi ne daga cikin malaman da kusa ake kwatanta su da irin majalisar manzon Allah. Idan sahabban manzon Allah a gaban manzon Allah sun yi tsit, Tsuntsu zai iya sauka cikin su. Wannan jin ibtila'i ne, jarrabawa ta sha zuwa mana da na kurciyoyin nan. Muna zaune ka sai ta shigo. Da ka ake koranta. Wannan haka, wannan haka, ya za ta sauka? Ta sha ta shigo tana haka ta tafi abun nan, wata ta ji haka ta yi kwana ta juya, kaga kamar za a bi ta da gudu. Na san lamarin kamar sama da ƙasa. In ka duba, idan kana fahimtar karatun, in dai karatu kake na fahimta, yanzu yaushe za mu kai mu ne so a ce in tsaya can ban numfashi, tunda in kai numfashi za ta ji. Duk wanda ka dafa shi kai numfashi za ka ji. Ta sauka ka ɗauke numfashinka. Ta sauka ta yi waige-waigenta. Ba wanda ya motsa a wurin, iyakacin kila tana jin sauti ne. Daga nan ta ɗaga. Saboda nutsuwa me zai zo ya fita. Tun da me kowa hankalinsa na kai. Ya sa ke ce hatta zaman karatu a makaranta muna buƙatar koyon shi. Zaman yadda ake da kaga sabon kamu za ka gane wannan sabon zuwa. Yadda za ke riƙon littafin da yadda aka mai da hankali to abu sai ana cikin karatu, kai ɗauke littafin ka, kai iya aikata kaza, kai ina kake kallo? Saboda zai haka. Wani mai haka. Ina jin ko da saboda koyarwa kila sai an fara ce kai tashi ka fita. To in ba haka ba, ba a taimake ku ba. Idan ba a fara cewa mutumin da ya haka ce masa tashi ka fita, gaskiya ban taimake ku ba. Ina gana cutar da ku. Na ce amanan ilimi. Saboda duk mutumin da ya je zauna a makaranta ya ce, ah, wannan ɗalibi ne, ɗalibi ne. Amma to ko dai gaba kuke da mai karatu, ya kamata ka ɗan kalle shi. Ya kamata kana kallon mai ake. Ko banza in an ce an tsallake layi ɗaya, layi biyu ɗin zai ce an tsallake, an tsallake. Kaga za ka kasan tare da kai ake. Amma wanda ya haka ba abin da idame shi da kyau. Me ke magana? Jaki ke magana, dabba ke magana, mutum ke magana, ba abu da wata wasifa ce ta kawo shi ya zauna. Ba yadda za a yi kana karatun ne sai ya zo. In bai zo ba kila za a yi masa kwarmato. Me na kwarmato? Mu ke cewa, ne ke cewa idan ba ka ganewa, kai ka kasa ganewa, ka je inda za ka dinga ganewa. Hatta ka nemi ni shawara wajen wa kake son da in je, zan ce kila je wajen wani, tsakanin wani da wani da wani wani za ka gane karatun wani cikin su. Maimakon ka zauna kamar ana gaba. Ba a gaba da juna. Son juna haka so ake a gane. In za a yi tabba za ka ji ta mai ma'ana. Abinda aka ajiye jiya za ka ji shi yau ras. To saboda kana haka majalisar annabi take, haka majalisar Maliku take. Ba ka samu haya haya haya, washa washa washa, wannan ya waiga, wannan yi menene, wannan yi menene. A gaba ɗaya sun taru. Allah ji kan yi haya Allah aqilul maghrib. Sai ne lokacin Maliku na cikin karatu sai aka zo da giwa. Can soja a filin yaƙi suka nishaɗantu, suka ga giwa, ba taɓa ganin giwa a birnin manzon Allah ba, mu kaita al'umma manzon Allah suka giwa. Suka koro giwa daga uwa duniya suka zo da ita. Ana zaune malam sai aka ce ga giwa, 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 wani dabba ne. Aka fita gaba ɗaya. Shi ko yana zaune bai motsa ko inda yake ba. Sai malam ya ce, kai ma ka je ka kalli giwa, ba giwa a garin, je ka kalle ta kai ma ka gani. Sai ce ba kallon giwa ya kawo ni Madina ba, na zo kallon ka ne. Inda kallon giwa zan zo ba zan zo Madina ba. To ai kaga muwaddarsa ne, riwayarsa ne aka buga. Riwayarsa ta fi watsuwa a duniya. To Haka kaga ai me ya ja masa ka karrama ilimi. Waye wanda suka rubuta Muwatta sun fi 70. Rubutun Muwatta riwaya wani har Shafi ma na da riwayar Muwatta, wane ne ma na da dukkan ma wanda kake jin da kasan ba wata riwaya sai tashi. Ya karrama ilimi, ilimin kuma ya karrama shi, ya karɓe shi. Faladagatu aqrabu 16 marra. La hawla wala quwwata. Kunama ta cije shi sau 16. Shi wallahi malam cin naka in shiga cikin rigarka. In yi ma cizo na ɗaya a na biyu kowa sai ya sani. Cin naka banza. Me ya faru? Ba mu san ƙimar addini ba ne ba. Ba mu san ƙimar musulunci ne ba. Ai ba ma ka dubi fa, Aisha mace ce. Lokacin da Abubakar ya shigo, mutane suka je masu faɗa faɗan nan. Sun shigo ce kin zo kin tare manzon Allah, kin hana a tafi mene ne mene ga mutane sa cikin masifa. Ya dinga dukanta. Ta ce na shanye dukan saboda kan annabi na kan cinyoyinta. Amma ta ce wayo wayo ta fita da gudu. Ina yi shigo da abun duka. Kuma annabi bai irin maganar nan ana magana. An buga magana, an buga magana. Ba mai ji aina abun nan. Amma ta shanye. Ya ko babanka zai doke ka sai ka fita da gudu. Ai ka tsaya doke ka. Kuma babanka ba zai doke ka ka kare ba. Dole ka tsaya. An ce tsaya. Ba ka ji wani yawa da ce wallahi ka tsaya. To ka tsaya. Sai dai roƙon Allah. Amma ka gudu, babanka zai doke ka ka tare, balle ka riƙe bulala. Ka tabbata mara mutunci. Mara ɗa'a ga iyaye, ba akan iyaye muke magana ba. Amma dai wancan magana ta wurgo da ita. Kunama ta ce jima'i ko sau nawa? 16. Ya ku duba idan kunama ta harbe mutum a gona sai gida. Ta ba abun da za ka yi dariya ne ba, abun da za ka yi takaici ne. Kunama an ta harbe saurayi ba zai iya juya ba sai gida. Illa na in kana sai gida. Kuma ko kunya bai ji yanzu zauna cikin gaban jama'a na ta wallahi kunama. Wani ma za ka je yana wuyo wuyo Allah wuyo ciwo me shi subhanallah. Bi isa rajulu anta. Bi isa shab. Tabaki ala al-aqrab. Wani shi aka ai ni ai ba ka san kan kuna man ne ba sai haba ba. 16 marra. Wa Maliku ya taghayyar launuhu, sai dai fiskarsa take canzawa, sai dai gome ke keto masa. Masu hankali suka tabbatar akwai wani abu, illa ba a san meye ba, tunda akwai su, ba wai suna zaune ne suna kallon haka a duk ɗaya za a duba haka, duk ɗaya za a duba haka. In wani sani ne za a iya sani, to amma ga gumi kawai ke zuwa. Wasiru fiskarsa na ja, tunda balarabe ne bari fari ne za ga jini na gudanawa a fiskar. Wala ya tawa hadith rasulillah, ba zai yanke hadisin manzon Allah. Falamma faraga min al-majlisi, da ya gama zama, wa tafarraqa an-nas, mutane kowa ya tashi. Kasan zai ba za a zauna a wurin Maliku ba a ce ana jiran kuma an tashi a karatu kuma wuce da labari. Yawa ne mutum. An ba da dama kowa ya tashi zai tashi wuce. Qultu ya Aba Abdullah, laqad ra'aytu minka al-yawm. Na ga abu yau a wurinka. Ajaba Sabartu ihlalan li hadithi rasulillah. Na yi haƙuri ne saboda darajanta hadithin manzon Allah. Wa qala Abu Zur'a: law halafa rajulun bit-talaqi ala ahadithi Malik allati fil Muwatta annaha sihahun kulluha lam yahnith. Yau da mutum zai rantse da sakin matarsa, rantse ice hadisan da ke Muwatta duk ingantattu ne, in ku ba haka ba matarsa ta sako, ba za ta sako ba, da ba zai kafa ba. Bittalaka ala ahadithi Malik allati fil Muwatta, wanda suke a cikin Muwatta, annaha sihahu kulluha lam yahnith. Wa kana Malik rahimahullah la yadkhulu al-khala'a illa kulla thalathati ayyami marra. Subhanallah wa subhanallah. Bai shiga bayi a kwana 3 sau da yake shiga bayi. Ai ka san wannan za ka maka yadda magana, kaga dole akwai daga abinci, akwai daga cin abinci. Kaga ba mamaki ya yi sallah asubahi da alwala isha. Ai kaga mu kullum komai namu abinci, abinci, abinci. Har ƴaƴanmu muka musu ga abincinka, ci, ci. Shi ne wancan ce wanda ke ce mai katon mazaki ina zagaye kullum, ya dai bayan yake zagaya. In an zauna awa 3 ta yi wahala, kusan sai an ce 2/3 sun tafi bayi, 2/3. Shi ko saboda banda kunya, to abincin da ya tsara abincinsa, dole a abincinsa akwai magana. Har ana bayan mun ci abinci ma sai mun samu abin da zai narka abinci. Na ci abinci a gama, a nemo lemo a sha, a nemo wane ne a yi, a yi wane ne mene ne, har sai da zaki da mai kwaki. To ko irin wannan yaushe cikinsa zai ɓaci? Ba sai ya ce wanda zai ɓata cikin ba. Ɗayan kaji ciki ya ɓaci, kai ka ɓata shi. Mu ke ɓata cikin mu da kanmu. Dole ne yanzu nan ka ga malam ciki ya yi rugurugu, ya yi rugurugu, sai gyaran Allah. An ci, an ci, an kwankwaɗe ruwa, an kwankwaɗe ruwa. To awa 1, awa 2, ai sai bayi dole. Matar Kamaru tafiya ta tafi. Sai dai abin da ya fi ban haushi, waɗannan mutane sun ake rainawa wai yanzu. A ɗauki magana zai ce magana ce wani zai ce maka shi malami ne, shi ma malami ne, don haka nan ya ga kuskure. Nan fa Kaduna wata makaranta wai suka yi. Ya haɗo kurakuran Imamu Malik guda 7. Ya taro su, ya tato su, a sa masa hannu a buga littafin don mutane su gyara. Mu ba mu ce Malik masumi ne ba, amma tabbas da kai baka da kunya. Jara'a ta ka ta kai jara'a, ba muna bautan Maliku ne ba. Ba mu ce kuma annabi ne ba. Oh, mutum ne zai kuskure, amma fa muna neman mai gano kuskure. Ba shi tukuna shi. Kwana 3 yake shiga bayi sau. Wa yaqulu wallahi qad istahaytu min kasrati taraddudi ala al-khala. Sai na ji kunya yawan kai ko mana bayi. Ina jin kunya. Bini bini ka kama hanya ka shiga bayi, to mu me ya mun kunya? Bayi na shiga. Wani zai kira ma ga abun da yi. Wannan bai daga cikin ma wani abun nauyi. Amma yana ga farko rayuwar mu ai tsofaffi tsofaffi da kafin ka ga baban ku ya zagaya. Duk ɗan shekara 70 a nan, ɗan 80. Kafin ka ga baban ku ya zagaya sai ka ɗauka baya zagayawa shi.
Ko kafin a ce mamanku ta zagaya. Malam sai an yi abin nan. Fa yanzu ma ɗakin ga wurin kwana ga bayi. Zassauƙi in ji sakwatawa. Ga gadon kwana ga bayi ga kicin. A ci a gama a shiga bayi a dawo saboda ruwa kada mutum ya fita zuwa bayi ruwa ya mai duka. Haka ake ɗaki. To duk Allah ya sa a yi karatu. Ha a dai yi ƙarya. An yi karatu. To baki wani ce yanzu an yi karatu ya gaskiya ne an yi karatun da ba za a iya bi da ahalai ba me ahal min gilabi ila gilabi sai ga ahalai na neman taka mutum burki. Kamar yana da sunan ainihin abin nan. Min kasarati tarajjuli ala al-khala wa yurkhi taylasana kuma an ala ra'si yana sakin taylasan. Taylasan alkibban na an sa alkibba kaga ai akwai wani abu da aka yi ba da saɓani yakan ɗauko shi ya sa ta inda ba za ka gan shi abun nan ba hatta la yara la yara wala yara. In zai shiga bayin kenan in bayin ta kama shi. In zai je bayi misali kila a fada'u ne in ji mai Izziya a sahara ne a waje ne to zai saki alkyabbarsa ba mai ganin fiskar a ce wannan wani ne ya za shi bayi shi ma kuma ba zai ga kowa ba. Wakila lahu kaifa asbahta? Allah ya gafarta mala an tashi lafiya. Qala fi umrin yanqusu wa dhunubun tazidu. Allah ya ce eh wannan gaskiya ne. Mun waye gari rayuwa na ƙasa zunubai na ƙaruwa. To da zai gari ya waye kaga kwana abu da ya wuce. An tashi lafiya ka waye gari ce to gaskiyar lamarin na waye gari kwana da ya ragu. Kuma gaskiya ne. Zunubai na ƙaruwa. Na sai dai mu ce kai ma kenan. Mu ba ma magana. Abun ta fi ƙarfin kai magana. Zunubai na ƙaruwa. Maliku. Wa qala Maliku rahimahullah. Inni la ufakkiru fi mas'alatin منذ بضع عشر سنة ما اتفق لي فيها رأي إلى الآن. Inni yanzu da za ka ce matsala ce za ka fitar a tsakanin ɗalibai ka ce ga matsala nan aje a duba to ke a ni zan ba da amsa ta yanzu. Kuma kada ka yi zaton wai ina da wani tanadi a kwakwalwansa haka kawai zai ɗauko don shi ba zai iya tunani ba. Da an ce me kaza me kaza amma kun ga kaza kun ga kaza a je a duba mace menene hakikanin maganan kaza ne ko kaza ce a ga amsa. Ga kaza ga kaza. An kace masa aya ce a saboda ga aya saboda ga hadisi kuma duk jone jone da za maka wannan shi bai ke jona ba. In ka bibiyar duk hujjar da ya kafa ta ɗin nan take za ka iya tada ita. Ya ce mas'ala kan bijiro min in tsaya in yi nazarinta shekara 10 ban tabbatar da ita kaza ne bai bata. Mattafaqa li ra'ayin fiha. Tunani bai dace min ba a cikin wannan matsala ila lan shekara 10. Kaga wacce matsala ce zaka kwana 10 kana neman ta, ai ka samu amsa. Ko? Kana zuwa gara 10 ka tambayi wane, ka tambayi wane, ka tambayi wane, ka duba ka karanta kaza, ka karanta kaza, amma da amsa ta fito. Amsa ta fito, wasu tasu. Ga Maliku shekara 10 ta bakin Usaimin ne rahimahullah. Yace yanzu za a yi mutum fatawa wanda da Umar aka yi masa fatawar sai ya tara muhajiruna da ansaru kafin ya amsa ta. Amma mutum ko kiftawa kafin ka gama fatawa ma ya baka amsa. Ce tsaya ka kawalar da kanka kaza kake magana to shi yayi kaza shi yayi kaza. Kuma fa kada ka yi zaton wai daidai ake daidai.
Ka dubi da aka tambayar wannan wata ne ya kamata mu yi amfani da shi. Sai da taron muhajiru da ansar. Sannan aka tsaya aka fafata, aka yi lissafi, malamai suka yi magana, a ƙarshe aka zartar da abin da aka sassa. Yanzu sai ka ji mutum a gidan rediyo yana cewa watanni na duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Kada wani jahili ce muku sai na larabci, sai wancan wanda annabi Muhammadu, kada wani jahili ce muku duk ɗaya ne. In ka ga dama ka sa wannan, in ka ga dama ka sa wannan, duk ɗaya ne, ko ka duka ka sa duk ɗaya ne. Ce iko Allah mufti. Amma Umar da aka tambaye shi kan wata sai da ya taro muhajirai, ya taro Ansarawa, ya taro ahalu Badar wanda suka rage, aka zauna aka tattauna, kila ma ba rana ɗaya ba. Kafin a zartar da ga watan da musulunci ya yanke, ma sahabban manzo Allah suka haɗu ƙididdigar da ya kamata ya amfani da ita, a yi amfani da hijirarsa. Yau musulmai ba su san ma addini ba ne ba wannan. Don kaga ga watan nan yanzu ya doso kare, yau muna 13. To yanzu an fara lissafin kaza. An fara lissafin kamar yadda su waɗancan suke a watan sun aka ce maka wata shekara ta ƙare, ka ga wani tanadi a kasuwanni duk sun tsaya. In ka je za ka sayo kaya sai a ce maka yanzu an dakata sai bayan shekara. Yanzu sai dai ka saya wannan, in ku ba ka za a ƙaro oda ba, ana lissafi ne. Wannan za a yi kaza, wannan za a yi kaza, ba ka gane wancan daga wannan. Muku yanzu ana ta ciniki da kawai. Masu harka na ta harka. Masu menene na ta menene, har haka Muharram zai za ta shigo ka allam ya haɗu shi. Saboda ba shi ake amfani da shi. Harkoki gab an ɗauka ana amfani da watan Yesu. Watan Yesu. Gaba ɗaya maganan Annabi Muhammadu an take ta ƙasa. Wannan ta saƙafa kawai, ta wajen saƙafa waya a ko annabi ba a magana, amma Yesu watanninsa a haddace suke, shekarar Yesu a haddace take, ita ce shekara, ita ce asali, ita ce lissafi, ita ce ƙididdiga. Ko musulmai ina na kuca mutu ɗaya ne. Amma ba haka magabatan ka suka ce duk ɗaya ne ba, biyu ne. Kuma daban-daban su naka manzan ba a san shi ba. An manta ma da shi, abin da za ka yi aure ba ka tuna da shi, za ka yi menene ba ka da Ramadan ake azumi. Hatta Ramadan na da yake sai da ce za mu yi azumin 4 ga watan kaza, menene kaza, bana an sha ruwa 7 ga watan kaza. Ramadana sannu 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 ta kusa a goge ta ba. Aikin hajji ba a cewa Zulhajji, sai da ce za a yi bana za a aikin hajji a wata kaza. To ga dai hajjin nan ma ta zama abin da ta zama. Yadda sunan watan hajji Zulhajji yana neman ya bata, hajjin ma ta kusa bata. Kuma mutane ko a jikinsu ka allam ya haɗa shi, kaman ba a yi komai ba. Wa zakara al-imamu Ahmad Malik. Imamu Ahmad rahimahullah ya ambaci Malik. Faqaddamahu ala al-Auza'i. Yace Malikuna gaba da Auza'i. والثوري والليث وحماد والحكم في العلم. وقال سبحان الله, mutane na da shugaba ko da ɗabi'ar mu ne haka nan haka nan, kamar yadda muke gani ido wa karaina wanda nake gani kullum. Idan kana son mutane su kula ka sai menene, to ka ɗauko wani malami ko daga Maiduguri ko ka tafi Sokoto ko ka ɗauko wani daga Adamawa, to za ga an kewaye shi, an yi baƙon malami, kai an sha ilimi. In abin ya faskara kana son ka burge, ka ɗauko daga Misira ko daga Sudan. To ai kuna laccoci har daga Sudan, daga ƙasashen waje kuna gayyato mutum ya zo ya ba da ilimi. To da ya zo ya ba da ilimin, ya ba da ilimin da ya wuce wanda ake karatu.
Sai dai mai bata. Jagwalgwala wani abin da ga yadda ake tafiya da shi, ya sakwarkwata shi, ya mutsa shi, jagwalgwala shi. To haka. Wa qala huwa Imamu fil hadithi wal fiqh. Shugaba ne a hadisi, shugaba ne a shari'a. Qala Ibn Qasim rahimahullah.
Amin.
أفضى بمالك طلب العلم إلى أن قضى سقف بيته فباع خشبه ثم مالت عليه الدنيا بعد. Ɗaliban ilimi, ku ji wannan. Amma kafin ku ji wannan, ku yi imani da Allah. Ku yarda Allah gaskiya ne. Kuma Allah shi ke da duniyar nan da lahira. Allah nan shi ke kashewa, shi ke rayawa. Yana ta kashewa, amma zai tada mutane, zai yi sakayya. Don ba haka wasa ga ya ce Allah zai yi kaza, sai mutum dinga shakka. Malik rahimahullah.
Amin.
Ainihin sai da ta kai neman ilimi, sai da neman ilimi ya kai Maliku har ya warware rufin ɗakinsa, ya sayar da timba. Kamar yadda wani abu ya sayar da timba. Na Maliku ya fita fili, ya warware ɗakin zaka ina ma kasan soro. Yanzu wannan timban da ke ba ta ɓalluwa, a ce ka fashe wannan ka sayar da rodi da ke ciki. Talauci ya kai talauci, amma rodi kaɗai ake nema. Ka hau da guduman ka, ka faffasa, ka faffasa, ka ciro rodin ka sayar, kuma ɗakin kwanan ka ne. A kan da dai ka tafi neman duniya, ka tafi kasuwa, ko ka tafi kiwo, ko ka tafi noma, kana irin wannan matsayi na neman ilimi. Ha. Wanda ka faffasa ɗakin ɗin ɗakin ka, ka sayar da rodin. Ya fi ma alheri ka ci gaba da neman ilimi har sai ka ga abin da Allah zai. Malam, neman ilimi ba mu shirya ba. Allah ba abin da bai ba mu yanzu ba, ga fitila ko ina, ga iyayen mu na da kuɗi, abincin da zaka ci sai dai in ƙarya ka ɗaukar wa kanka. Akwai wani abinci da kake so ka ci daban, amma in dai wanda zaka ci ma maganin yunwa, to muna da shi. Kuma malat alaihi duniya, a ƙarshe duniya ta karkato tana neman shi, sai kuma nuna baya yi da ita. Wa qala Malik wa rahimahullah: la yanalu hadha al-amra hatta yudhaqa fihi ta'amul faqri. Ga maganganun su ba su saba ko? La yunalu hadha, ba a samun wannan al'amari, ilimi na haƙiƙa, ilimi na addini, ilimi na sosai, sai mutum ya ɗanɗani ɗanɗanan talauci, sai ya sha talauci. Wannan shine Imamu Malik rahimahullah a taƙaice, amma fa magana na dukan gwiwa. Kuma Allah ya sa wannan ji da muka yi mana amfani, mu yi koyi da shi, mu ɗaukar wa kanmu wannan rayuwa irin yadda Maliku ya ɗauka. Musamman masu tasowa, masu neman ilimi, sai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da talauci. Kuma Allah ya ba ku iyaye sun ce ku zo ku yi karatu. Na shida, Sheikhul Islam Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn rahimahullah.
Amin.
قال الإمام أحمد: أبو نعيم أثبت من وكيع. معناه يا في تبتوا، يا في حتى دقا وكيع. وقال: وإذا مات أبو نعيم صار كتابه إماما. Idan Abu Nu'aym ya cika, to littafinsa da yake tara gona zai zama abun koyi, zai zama jagora. Idan talafa nasu fasi'u ilayhi. Misalin a ce maka kuna karatu, ana imla'i, wannan ana imla'i, wannan ya rubuta, wannan ya rubuta, kuka je kuna nazari, wannan ce kaza aka ce, wannan ce a'a kaza aka ce.
Wajen ina ake tafiya? Sai a samu littafin Abu Nu'aym, sai ce mu je wajen Abu Nu'aym, maye kenan a imla'i zai ɗauka. Tun da to ba wai malam irin wanda ka saba gani ne ba, koyaushe ka gan shi a yi karata gama, ka gan shi can a zaune, ka gan shi nan menene, a yi hira da shi, a yi wane da shi. Shi ana gama ya tafi can wajen wani karatun ɗin. An tafi bautan Allah, an tafi abin da za a tafi, kafin ku ƙara ganin sa sai gobe. To ka ko ya kamata ku rage akan ku aiki. Kuma wannan shine da duk karatun da aka kuje ku bita ne. Inda za ku je ku bita sai kun sai samu saɓani wajen fassara, wannan ce kaza ne, wancan ce kaza ne. To daga inda aka tattauna, to dole a cikin ku kun san wannan yake fahimta. A wani do Allah wannan wurin ya karce, a gashi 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 gashi. So da yawa za ka samu haka, in an yi muhawara, an yi muhawara, sai ce wani me wani sai dole sai ya ce wani, to kai me kake gani? Idan su gane ba za a shi shuru, sai to kaza i kaza, kaza i kaza, kaza i kaza, amma an ba ga su ba a je tambaya. Qala Abu Hatim rahimahullah: lam ara min al muhaddithina man yahfizu, ban taɓa ganin daga malaman hadisi mai hadda wa ya'ti bil hadisi ala lafzin wahidin, lafazi ɗaya, la yughayyiru siwa Qabisa, sai Qabisa wa Abi Nu'aym fi hadith Thawr. وكان أبو نعيم يحفظ حديث الثوري حفظا جيدا. قال أحمد بن منصور الرمادي: خرجت مع أحمد ويحيى. من فتا da Ahmad da Yahya. Wane ne Ahmad Mansur ko bin Mansur? Shi ma ya ce shi ne ke ya fita ko Ahmad ɗin guda biyu ne kenan, kada tafi da rikice, tare da Ahmad bin Hanbal kenan da Yahya, ila man Abdurrazzaq khadiman lahuma, a ainihin ina musu hidima. Ni na bi su ne, ina musu ɗan gyare-gyare, za a ne kaza gashi, za a menene kaza gashi, amma da muka tafi ina musu hidima. Shi ba tsaran su ba ne ba, ya raka su ne. Shi wa Ahmad bin Mansur wa Ramadi. Kharajtu ma Ahmad wa Yahya ila Abd khadiman lahuma. Kaga yadda ainihin abun nan ba ainihin ta mai ake jawa fadanci ake masu ba. Kala falamma udna ila al-Kufa, da muka dawo Kufa, qala Yahya: la budda li, ba makawa, ana la budda li. Fa akhadha waraqa, ya ɗauki takarda, fa kataba fiha 30 hadisa, ya rubuta hadisi 30. Waja'ala ala ra'si kulli asharatin minha hadithan laysa min hadithihi. Sai ya kawo isnadi, ya kawo matani daban, ya kawo isnadi, ya kawo matani daban, sai da iwa hadisai 30 haka ya caccanza. Ya ɗauki kan wannan ya ɗora wa gangan jikin wannan, ya ɗauki gangan jikin wannan ya ɗora kan ƙafafuwan wancan. Thumma innahum ja'u ila Abi Nu'aym, sai suka tafi wajen Abi Nu'aym, me za a yi masa kaman jarrabawa. Fa kharaja, ya fito, wa jalasa ala dukkani tibi, ya zauna akan dakalin tabo a zan gidajen su. Ya nake tuna dakali, yaushe ne Alhaji Bature ke ce dakali kenan ne, sai ya tuno dakali. A ƙofar gida za a ga dakali. Manyan suka fito suna zazzabe, in ba sa nan yara kan zauna, ana ganin manya a ban dakali. Ina fito da gida zauna kan dakali. Wa akhadha Ahmad bin Hanbali, kam Ahmad bin Hanbali fa ajlasahu an yamini, ya zauna da man Ahmad bin Hanbali a daman Abu Nu'aym. Wa Yahya an yasarihi, yasa Yahya aka aje shi a hagu. Ina Ahmad bin Mansur? Wa jalastu asfala dukkan, ne kuma na zauna a ƙasa. Kaga irin wannan ba za ka shiga ofishin malamai ba ka je kawo kan kujera. Kana zuwa ce ƙwarai an san daga gidan da ka bullo. An san daga gidan da ka bullo.
Sai kana zuwa ka zama shimfiɗin malamai, kai ma ka zauna abunka, ya zauna abunka, zauna abunka. To ko dai ka kullo daga can malaman da ba su san kiman kansu ba su san addini ba. Amma in dai ka kullo daga gida mai girma, daga malamai masu ba da tarbiyya, ba ka fara zama ka shi da su. ثم أخرج يحيى طبقة. يحيى ba shi ne wanda ya ya hadisai ba, ya fito da takarda ko allo. Faƙara alaihi ashara hadisi, ya karanta masa hadisi 10. Falamma qara al-hadi ashara, zai shiga na 11, qala Abu Nu'aym: laysa hadha min hadithi. Kaga hadisan sai juya, ya ce wannan ba ne na karantar da kai su ba. Iddir alaiha, zubar da su kasoki. ثم قرأ العشرة الثانية، يكرم تقوم نبي، وأبو نعيم ساكت. فقرأ الحديث الثاني، يكرمتنا بيو عين سي إذا فقال أبو نعيم: ليس هذا من حديثي، فاضرب عليه. ثم قرأ العشرة الثالثة، يكرم تقوم ثم قرأ الحديث الثالث، زي كرنتونا أكو، فتغير أبو نعيم، ya canza fiska. Wannan hadisi duka ce daga wuri na karwaito su. Wan qalabat ainahu, idonsa ya juye. Thumma aqbala ala Yahya faqala: amma hadha, Yahya kenan, wa dhira'u Ahmad bin Hanbal biyadihi, ya ce ana yana riƙe da me yake da can. Summa aqbala ala Yahya, fiskantar sai ya daga hannun Imam Ahmad. Fa aura min an ya'mala mithla hadha, ya ina da gudun duniya ba zai aikata wannan abin da ka aikata ba. Wannan kaje ka jujjuya hadisai, ka jujjuya hadisai. Wa amma hadha yariduni, amma wannan akwai abin da ke nufi da ni. Fa aqallu min an yaf'ala dhalika, kaɗan kenan daga aikinsa wannan yayi kaɗan. Walakin hadha min fi'lika ya fa'il, wannan kai kaje ka shirya wannan. Wa akhraja rijlahu, ya fitar da kafarsa, farafasa ya haya, doke shi da kafa, saboda ne sun iya kafa kafa yi masa. Inda lokacin abun ba wasa, wanda zai bata tsakaninka da annabi, wanda zai bata musulunci, ya mai sa wurin su ba a wasa. Farama bihi min ad-dukkani, ya wance kalo shi daga dakali. Wa qama fa dakhala dara, ya tashi shiga gida ya ba su. Fa qala Ahmad bin Hanbal li Yahya: ka gani, ka ga wannan nake maka tsoro. Alam amna'aka wa aqul laka, ban gaya maka ba in ce maka innahu sabatun, tabbatacce ne. Qala: wallahi la rafsatahu li la ahabbu ilayya min safarati. Dukan da imin ɗin nan ya fi soyuwa gare ni daga tafiya ko daga ainihin plate ɗin abinci na. Ilayya min safarati, ko tun da sun yi tafiya ne sun dawo. Ko ce wannan abun da ya mana ya fi tafiyan da muka yi muka je muka dawo. Kaga a yanzu mun tabbatar da mutumin nan abun da ya gaya mana gaskiya ne. Amma jaraba ta yi tsanani. Kuma ya sadu da abin da ya sadu da shi. Yau ko faɗa kai wa ɗalibi ya dinga cin rai kenan. Faɗa fa kuma ka abin da kai masa faɗa, shi ma ya san faɗan da kake masa da gaske ne. Amma ya dinga cin rai kenan. Sai ya yi wasu kwanuka yana haƙe da kai, ba za ka yi masa faɗa ba. Da abin da kamar sai dai ka ce to. In ka gan shi kuma yanzu ce maka dan Allah ka gana kuskure ka faɗa, kuma ka faɗa masa ya dinga fushi da kai. Kamar shi wannan duka sosai kafa. Ba za mu ce wace irin nau'in kafa da yawa, amma kafa ce masa kafa sosai, ya wance kalar da shi daga kan ainihin dakal. Bai cancanta ya zauna kusa da shi ba. Shi kuma ya ce ya masa daɗi haka.
Yanzu ya riƙe hadisansa gam, ya tabbatar da hadisansa hadisai ne. Balaga bihil hirsu, Abu Nu'aym ake magana ko? Kwaɗayinsa ya da ya kai shi alal ilmi wal ihtimamu bihi, da himmatuwa da ilmi, wa shughulu bihi an sa'i alal kasabi, har ya daina sana'a. Dole ya haƙura tun da karatu ya ga ba zai iya zuwa ya nemo abin da zai ci ba ƙasa. Annahu ma kana yajidu ta'ama li ahli baiti, bai da abincin da zai ciye da iyalansa. Haka dai ake ta haƙuri. Ya kula Abu Nu'aym yalumuna ni alal akhari, suna zargina akan na karɓi alawa daga gwamnati, tunda alawarsa ana ba da alawa. To amma su masu bayan Allah suna ga karɓar alawarsu ɗin gwamnati na ƙasa ne, a ce hukuma ta ɗauke wuta maka na ƙasa ce. Yau mu kuma tinƙaho ake, har gida aka kawo ragon layya, har gida, saboda ni babba ne. Sauran sai da suka je suka bi layi aka ba su, amma ni da yake babban mutum ne, har gida aka ɗauka kawo. Sai mutane da ke zai. To amma wannan ma a cikin sai to ana ba da abin da hukuma na ba da abin da take bayarwa a wancan gwamnati ta adalci, musamman malaman addini irin wannan. Amma ba sa karɓa. Amma shi yakan karɓa. Tunda baya aikin komai, kuma ba yadda zai yi. Ice to musiba ce ta sa dole sa nake karɓa. Kuma ba haram ne ba. Tunda menene wannan abin da aka ɗauka aka bashi, ba kayan wani aka ɗauka aka bashi ba, kaya ne na hukuma, kusan an ba wa kowa irinsa. Amma shi na ga matsayinsa na malam ba zai karɓa ba. Wa fi baiti, ya ce a gidana akwai rai 13 nafsa, akwai rai 13. Kan yanzu mutum 13 ba ka aikin komai, kuma kullum sai dai koyarwa, sai dai koyarwa. Kai ka san masu zuwa sai karatu ba su da shi. A galabiyan wanda za su taso su zo su zauna su karanta addini ba su da shi. Nema suke ma wani ƙarshen ta ɗaura dutse a cikinsa